Bismillahir Rahmanir Rahim. Musayar zuciya kashi na 5. Ismail ya shafa kanshi cikin damuwa, ya tagumi da hannu bibbiyu, sannan ya ce, "Mun yi maganar, amman dai." "Amman dai me?" Shi ne zancen da Ummar tashi ta tare shi da shi saboda mamakin shi. Cikin ɓata fuska Ismail ya ce da ita, "Akwai wata wadda nake so bayan Nazira, Umma. Shi ne na so a haɗe su lokaci ɗaya a yi auren, amma Abba ya ƙi amincewa." Kallon da Ummar take bin shi da shi ne ya sa shi yin shirin dole. Cike da takaicin maganar tashi ta ce, "Duk da kake da damar haɗa mace sama da ɗaya, to amma ka sani ba za mu taɓa amincewa akan ka haɗa Nazira da kowace mace ba a yanzu. Don idan ka yi mata haka ba ka yi mata adalci ba sam, saboda sanin kanka ne tsawon shekaru 4 Nazira tana zaman jiranka." Ismail cikin haushin maimaicin da suke ta yi na jiran da Nazira ta yi masa ya ce, "Ba fa aurenta na ce na fasa ba, Umma, kawai dai ina so a yi rana ɗaya ne da na waccan ɗin, saboda ba na so wani ya riga na aurenta, Umma, saboda wallahi ina son ta sosai." Umma ta ƙura masa kallo cike da mamaki sannan ta ce, "To ba za a yi haka da mu ba, Nazira muka sani kuma ita za ka aura. Zancen wata kuma ka jingine shi a gefe, don ba za mu zalunci wannan abin, ba za mu lamunci wannan abin da ka zo mana da shi ba sam sam." Cike da haushi ya miƙe ya fice sashen, takaici da ya dunƙule masa zuciya ma barin gidan ya yi gaba ɗaya, saboda kanshi ya ɗau zafi sosai kuma ya ƙulle tamau. Don ganin tun a tashin farko bai yi nasara ba, to bai san kuma wane kallo Nana za ta yi masa ba idan ta ji abin da zai zo mata da shi. Amma shi fa ya ci alwashin ruwa da iska ba za su hana shi son Nana ba, kuma dole ne sai ya aure ta, don ba zai taɓa barin wani ya raɓi tsadaddan jikinta da ya kwaɗaici da shi ba. Cikin kwanaki kaɗan aka shiga hada-hadar bikin Ismail da Nazira, duk da a gefe ɗaya Nazira cike take da fargabar sabon halin da ya tsiro mata da shi, don kwata-kwata ya daina bata kulawar da ya saba, kullum da sabon uzurin da yake zo mata da shi. Tun tana damuwa tana yi wa Nana ƙorafin abin har ta yi shiru dolenta akan yadda Nana take ƙoƙarin dannarta tare da nuna mata ta dinga yi masa uzuri saboda sabgogin aure yawa ne da su, duk da ita kanta ta san baya kyautawa Nazira dangane da abubuwan da yake yi mata, amma ba ta so ta nuna mata rashin kyautawar tashi don gudun ta ƙara tunzura ta. Sai dai ita kanta abin da yake yi wa Nazirar sun sa ta fara jin haushinsa a ranta bayan wulaƙancin da ya yi wa Muktar, wanda har lokacin abin ya kasa barin zuciyarta. Amma akan abubuwan da yake yi wa Nazira, ita Nana ganin take yi saboda mugun son da ta nuna masa ne shi yasa yake yi mata rainin hankali iri-iri. Har ana saura sati 2 biki, Ismail ya ƙi baiwa Nazira damar da za su zauna su fahimci juna, don ko gidan ya daina zuwa sai dai a waya, ko shi ba wata doguwar magana suke rabuwa. Abin ya damu Nazira sosai, wanda har yasa ta je wurin Hajiya tana kuka. Da ƙyar Hajiya ta shawo kanta ta yi shiru, sannan ta sanar da ita abin da yake faruwa, don ta sha tambayar ta abin da ke damunta. Ta ƙi sanar da ita saboda ba ta son a ga laifin shi. Shi yasa banda Nana babu wanda ya san abin da ke tsakaninsu, saboda yayansu tuni ya komawar shi Bauchi. Don gidan ya daina yi masa daɗi saboda Alhaji ya kafe akan ba zai aura masa Nana ba tunda ba ta son shi. Hajiya kuma ta addabe shi da gori da habaici iri-iri akan fifikon da ya sha nunawa tsakanin Nana da Nazira kafin zuwan wannan lokacin. Gefen Nana kuma ba wata sakin fuskar da ta saba yi masa balle ya samu tarairayar kamar koyaushe. Hakan ya sa ya tsallake damuwoyinsu ya tafiyarsa da tashi damuwar da ke cin ran shi. Hakan ya sa Nazira bata samu damar faɗa masa damuwarta ba ko a waya, saboda ya kashe layoyin shi gaba ɗaya don kawai ya nuna musu fushin da yake yi da su a zahiri, da tunanin ko da Allah zai sa su ji tausayin shi su amince da buƙatar shi. Hajiya ta yi shiru tana nazarin maganganun Nazira, cikin zargin abin da ya zo mata a rai ta ce da Nazira, "Ya alaƙar Nana take da Ismail ɗin? Ina nufin akwai wata jituwa da ke tsakaninsu?" Nazira ta bi Hajiyar da kallo cike da mamakin tambayar ta ce, "Nana da Ismail kuma? Me ya kawo Nana cikin matsalolinmu ni da shi, Hajiya?" Hajiyar ta miƙe cikin ƙarfafa zarginta ta fara taku ɗaya biyu, sannan ta waigo ta ce da ita, "Ki amsa min tambayata, shin akwai wata shaƙuwa tsakaninsu ko ya take ‘yar ƙarama? Ko ya take ‘yar ƙarama?" Nazira ta yi shiru tana tunani sannan ta ce, "Eh, a'a." Hajiya ta yi mata wani kallo sannan ta ce, "Me eh a'a kuma?" Nazira ta goge hawayen fuskarta sannan ta ce, "A gaskiya babu wata alaƙa tsakanin shi da Nana, don asali ma idan ba idanuwa na ne suka ga ba daidai ba yanzu haka.
Nana haushin shi take ji tun ranar da ya ci zarafin wani abokin karatunta a cikin gidan nan. Hajiyar ta zaro ido waje cike da faɗuwar gaba ta ce, "Me ya haɗa su to da har zai ci zarafin shi? Anya Ismail ba san Nana yake yi ba?" Dam dam shine dukan da zuciyar Nazira take yi ba ƙaƙƙautawa. Nazira idanta akan Hajiyar tana ta faman girgiza kai take cewa, "A'a Hajiya, ba haka ba ne, dan Allah ki daina faɗar hakan, kada ma ta ji, dan Allah, wallahi ba haka ba ne, dan hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Shi dai kawai akwai abin da yake damun shi wanda ya janyo matsalar ta shafe ni, amma ba wannan ne sila ba gaskiya, dan kwata-kwata ma har yanzu ko zaman minti 2 Nana ba ta yi da shi ba. To ta yaya hakan za ta kasance Hajiya? Dan Allah ki daina zargin Nana da abubuwan da ba su kamace ta ba, wallahi tana da kyakkyawar zuciya." Waɗannan surutan ne abin da Nazira take ta faman faɗi cikin rawar baki saboda kaɗuwar da zancen Hajiyar ya saka ta, wanda har lokacin jikinta bai daina rawa ba. Hajiyar ta bi ta da kallo kawai tana murmushin takaici, sannan ta ce, "Wai wace irin addu'ar yarda da mutum ce Nana take tofe ki da ita? Nazira, kin yi kuskuren amincewa da Nana irin haka, amincewar da ko ni nan da na haife ki ban sami irin ta a wurinki ba. To bari ki ji, sau da yawa wanda ka fi amincewa da shi a rayuwa shine mutumin farko da zai shayar da kai gubar mamaki. Saboda haka sai kin yi taka tsantsan sosai wajen hana Nana da Ismail kasantuwa waje ɗaya, saboda ni kaina da na haife ki a kullum Nana razana ni take yi duk lokacin da na kalle ta, don a kullum ina jin tsoron a ce reshe ya juye da mujiya, ballantana ke da kike yarinya wadda ko hannu baki saka ba balle ki gano inda gabas ɗinki take. Don haka ki saka ido sosai wajen hana ta mu'amala da mijinki." Nazira ta ɓata fuska a shagwaɓe take kallon Hajiyar saboda zancen nata ko kaɗan baya yi mata daɗi. Hajiyar ta miƙe tsaye cikin ko'in kula ta ce, "Shawara ce na baki, idan kunne ya ji to jiki ya tsira." Sautin kiɗan wayar Nazira ne ya katse wa Hajiya sauran maganar, sai ga Nana ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, aka bata izini ta shigo, ta miƙa wa Nazira wayar, fuskar ta a sake ta ce da ita, "Angonki ne ke ta kira tun ɗazu, ni ma ban sani ba, yanzu na shiga ɗakin na tarar da wayar tana ta ruri." Tana maganar tana yar dariya ta kalli Hajiya ta ce, "An gama girkin gida Hajiya, saura na Alhaji, ko in je in ɗora kafin ki fito?" Hajiyar ta yi saurin faɗin, "A'a, bar shi kawai, yanzu zan sako in girka masa da kaina." Ta ƙare maganar tare da yi wa Nana wani kafirin kallo wanda ya sa Nana ficewa tana yar dariya ta ce da Nazira, "Su Ummi sun zo fa, suna falon ƙasa suna jiran ki." Nazira ta washe baki ta miƙe da nufin ficewa ɗakin. Kiran Ismail ya sake shigowa wayarta. Ta ɗauka cikin zumuɗi sannan ta fice ɗakin cike da farin ciki ta sauka ƙasa. Wayar a kunnenta suna magana har ta sauko da gudunta ta yi kan ƙawayenta ta rungume su suna murnar ganin juna. Cikin farin cikin ganin su ne ta ce da shi, "Sorry my babe, na yi baƙi, idan na kammala da su zan kira ka." Tana gama faɗar hakan ta kashe wayar, ƙawayenta suna ta yi mata tsarguwa inda suka baje a nan suna ta firar yadda za su tsara bikin tare da Nana. Aka yi ta tsare-tsaren shagulgulan da za a yi sai gab da magariba sannan suka gama, inda suka rako su har bakin babban titi don alhajinsu ya hana Nazira driving ɗin dare, shi ya hana ta kai su gida. Sai da suka samu abin hawa sannan suka juyo da nufin dawowa gida. Suna tafe suna firar su gwanin burgewa sai ga motar Ismail ta sha gaban su. Ya leƙo kan shi cike da farin cikin tozalin katarin ganin Nana da ya yi. Baki har kunne ya ce da su, "'Yan mata, sai ina haka da wannan duhun yammaci?" Nazira ta washe baki cike da zumuɗin ganin shi, ta duƙo da kanta cikin motar ta ce da shi, "Gida za mu je my babe, mun dawo raka su Ummi ne." Ba tare da ya damu da amsar da ta bashi ba, ya kai kallon shi ga Nana da ke bayan Nazirar ya ce, "To ku shigo mu ƙarasa gidan mana, don na ga raguwar ƙanwar nan taki kamar ta jigata da tafiyar." Nazira ta juya ta kalli Nana, ganin ta haɗe fuska ya sa ta yi dariya ta buɗe gaban motar ta zauna. Nana ta yi gaba abinta tana cewa, "Ku je kawai, ni zan ƙarasa da ƙafata saboda ina so in ɗan motsa jikina." Baki buɗe Ismail ya kalli Nazira tare da biyo Nana da motar yana cewa, "Kin ji ko Nazi, dan na ce da ita raguwa shine take so ta musa zancen. To shigo mu je, an ji ke ɗin wata jan wuya ce a fagen tafiyar." Nazira tana dariya ta ce da shi, "Fishi fa take yi da kai shi yasa, don haka ka ba ta haƙuri kawai tunda kai ne mai laifi." Ismail idan shi akan Nana da ke ta tafiyar ta har lokacin cikin nutsuwa ya ce da ita, "Dan Allah ki haƙuri ki shigo, kin ga mutane sai kallon mu suke yi."
Yanayin da ya yi maganar ya sa Nana saurin kallon shi, sai dai irin kallon da ya jefe ta da shi ya sa ta yi saurin kawar da kanta tare da buɗe motar ta shiga ta zauna. Gabanta sai bugawa yake saboda abin da ta gani cikin ƙwayar idon shi. Shi ko ganin hakan ya sa ya saita madubin motar setinta, yana yi mata wani shu'umin murmushi ya ce, "Wai ni kam wannan fishin duk na menene, Nana?" Nazira ta waigo tana kallon yadda Nana ta haɗe fuska, ta yi dariya sannan ta ce, "Kai fa ka taɓo ta, my bae, tun ranar da ka ci zarafin abokinta. Wannan ne yasa har yanzu ta kasa wucewa saboda baka bata haƙuri ba, don haka ka bata kawai a wuce wurin, ko da za ta saki jiki ta tsara mana event ɗin da za a yi cikin nutsuwa." Ta ƙare maganar cikin dariya. Ismail kam tuno abin da ya faru a ranar ya sa shi haɗe fuska tamkar ba shi ne yake dariya ba. Nan take yanayin shi ya sauya, cikin wata murya mai cike da ɓacin rai ya ce, "In dai akan wannan yaron ne, ba zan taɓa bata haƙuri ba, don a duniya kaf babu wanda ya taɓa yi min irin abin da ya yi min, kuma ko yanzu muddin bai ji gargaɗin da na yi masa ba, to zan yanke masa hukunci daidai da laifin shi." Cike da faɗuwar gaba, Nana ta yi saurin dafe ƙirji, cikin sarƙewar murya ta ce da shi, "Me ya yi maka ne wai don Allah? Don Allah ka daina shiga rayuwar bawan Allah irin haka." Ismail sai da ya shiga gate ɗin gidan saboda yadda zuciyar shi ta shiga ƙuna akan maganar tata. Ya yi fakin sannan ya ce, "Ni ne ya shiga rayuwata, ba ni na shiga tashi ba, don haka muddin bai fita ba to akwai matsala." Nazira da Nana suka fito motar cikin sanyin jiki. Nazira ta yi masa wani kallo sannan ta ce, "Muktar mutumin kirki ne, don Allah ka yafe masa, my bae, don na san duk abin da ya yi maka zai yi ne a bisa kuskure, ba wai da gangan yayi ba, don mun san halin shi sosai, ba ya da hayaniya ko kaɗan." Ismail ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Na zo wurinki ne don in ji wasu shirye-shirye kuka shirya, amma idan har zancen wannan banzan zaki tsaya yi, sai in koma inda na fito." Haushin maganganun da ya yi ne ya sa Nana yi masa wani mugun kallo sannan ta yi gaba abinta har ta ƙulle daga shi har Nazira ba su ɗauke idanuwansu kanta ba. Mintuna a tsakani sannan Nazira ta ɗago da kanta zuwa gare shi tare da rungume hannuwanta a ƙirji. Hawaye suna zuba a kan fuskarta ta nisa sannan ta kira sunan shi cikin wata rarrauniyar murya ta ce, "My bae, me yasa duk ka sauya kwanan nan? Ka zama mai tsauri ko a kalamanka. Me na yi maka wanda har ya janyo kullum ka daina bani kulawar da ya dace? Shin ko auren ne nawa baka ra'ayin shi? Shi yasa ka tsiro mini da waɗannan halayen don ka nuna mini inda ka dosa?" Ismail jikin shi yayi sanyi ƙalau cike da tausayinta, ya dukar da kanshi na ɗan lokaci sannan ya ɗago idon shi ƙyar a kanta ya ce, "Ni ma na rasa gano me ke damuna kwanan nan, mai Nazi. Tun lokacin da wasu suka ɓata min rai na ji komi ya fita kaina. Don Allah ki yi haƙuri, ke ma kin san ban cika ɗaukar abu da zafi ba. Ni ma na rasa yanda zan yi ne, shi yasa kika ganni cikin wannan sabon yanayin." Nazira ta goge ƙwallar da ta zubo mata sannan ta gyara tsayuwarta ta ce, "Yanzu damuwar wasu har ta kai matsayin ta hana mu jin daɗin zama da junanmu? Akan wani can zaka hana zuciyarka sukuni, ka hana tawa jin daɗin mu'amalantarka? Ai a zatona ko da wasu sun ɓata maka, ni kaɗai na isa wadda zan share maka damuwar har in saka ka cikin farin ciki. Ban ga amfanin barin damuwa ta samu gurbin zama cikin zuciyarka ba bayan kana da hanyoyin da zaka shawo kan matsalar cikin ruwan sanyi. Ni dai don Allah ka yi mini alƙawari akan cewa ba za ka sake baiwa wata sabuwar damuwa damar da za ta shiga tsakanina da kai ba, saboda ba ƙaramar cutuwa nake yi a kan hakan ba. Don Allah ka tausaya min please, my bae, don zuciyata tana da rauni sosai akan abin da ya shafe ka." Tana ƙare faɗar hakan ta yi cikin gidan tana goge ƙwallon da ta ƙi daina sirnano mata tamkar famfo cikin kwarmin idanuwanta. Ismail ya daɗe a nan tsaye sannan ya tada motar shi ya bar gidan saboda kiraye-kirayen sallar da ake yi a lokacin. Sai dai har ya kai inda zai je bai daina tuno kalaman Nazira ba. A gefe ɗaya kuma irin mugun kallon da Nana ta yi masa akan saurayinta ya tsaya masa a ƙahon zuci. Kishin hakan ya dunƙule masa zuciya. Ba shiri ya tsaya wani masallaci ya yi sallah sannan ya fito ya nufi gida saboda har lokacin ya kasa faɗa wa kowa halin da yake ciki akan Nana, ko da ko cikin abokan shi ne, saboda bai san da wane ido mutane za su kalli abin ba. Shi yasa damuwa ta yi wa zuciyar shi yawa, ya rasa ina zai saka kanshi ya ji sanyi. Ɓangaren Nana kam zuciyarta cike da jin haushin shi ta shiga gidan kai tsaye sama ta haye ta faɗa ɗakin su ta yi toilet Ta ɗan jima tana nazari, sannan ta ɗauro alwala ta fito ta tayar da sallah. Nazira ma da ta shigo, wayarta kawai ta ajiye, ta faɗa toilet ta yi alwala, ta fito ta tayar da sallar ita ma. Daga ita har Nanar sun daɗe a wurin suna ta jera addu'o'i, yayin da kowa da abin da yake roƙawa kanshi a zuciyar shi, daga shi sai ubangijinsu. Bayan sun ƙare ne Nana ta ajiye hijab za ta fito ɗakin. Nazira ta riƙo hannunta cikin fuskar damuwa ta ce da ita, "Ki yi haƙuri my Nancy, ke shaida ce ni ma kwanan nan haƙuri nake yi da sabon halin my bae. Don Allah ki ƙarfafa mini gwiwa in fara koyon yadda zan yi masa biyayya tun yanzu kafin a yi auren, saboda bana jin daɗin kina jin haushin shi, don ni ma ba zan iya sakin jiki in kyautata masa ba." Nana ta faɗaɗa fuskarta da murmushi ta ce, "Ni fa ba haushin shi nake ji ba, kawai dai bana jin daɗin yadda yake aibata min Muktar, don ke shaida ce akan matsayin shi a wurina. Ina ganin girman Muktar sosai kuma ina jinjina kyautatawar da ya yi mini a makaranta. Wannan dalilin ne kawai yasa nake jin bana jin daɗi idan ana yi masa rashin kyautawa a gabana. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙarin danne zuciyata in hana kaina jin zafin abin da duk zai yi masa, ko don saboda ke." Nazira ta washe baki cike da jin daɗi ta ce, "Ni kuma insha Allah zan hana ya sake aikata masa abubuwan da basu dace ba. Zan yi iya ƙoƙari na wajen ganin na daidaita su na kuma ɗinke ɓarakar da ke tsakaninsu." Nana ta rungume ta cike da farin cikin kalamanta ta ce, "Allah ya baki iko amaryarmu, zo mu je mu ci abinci kada a yi ta jiran mu." Tare suka sauko suna firar ƙasa-ƙasa suna dariya, inda Nazira ke tsokanar Nana akan cewa ko dai Muktar ɗin ne favorite ɗinta ta ba su labari, favorite ɗinta ba su da labari. Nana iyakacin ta murmushi kawai, don ita ma har zucinta tana jin Muktar wani ɓangare na jikinta, saɓanin Abdul da take yi masa kallon ɗan uwanta. Da dare Ismail ya yi ƙoƙarin goge duk wata tsatsar da ke zuciyar Nazira a kan shi, saboda ya saki jiki sosai sun yi fira cikin raha da soyayya tamkar yadda suka saba, inda ya bata haƙuri tare da yi mata alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Daren ranar da farin ciki ta kwana har da mafarkin an yi auren sun shimfiɗa rayuwa mai daɗi. An kawo komai na auren Nazira, kama daga sadaki har dukiyar aure, sannan ga kayan fitar biki waɗanda suka fi ƙarfin matsayin lefe. Komi masha Allah, ɓangaren biyu kowa sai fatan zuwan ranar bikin ake yi. 'Yan matan amarya tare da ango da abokan shi sai tsare-tsaren shagulgulan da za su yi suke yi. Sai dai ango kam duk abin da yake yi yaƙe kawai yake yi, don zuciyar shi cike take da haushin mutane da yawa, musamman abokan shi biyu da suka fara yaɗa manufarsu wurin nuna son da suke yi wa Nana a fili. Gudun a ramfo shi yasa yake danne wani abin yana dariyar haƙori ɗaya, amma a fakaice yake dakushewa abokan nashi hanzari ta hanyar sanar da su cewa Nana tana da miji, inda yake alakanta Nana da Abdul a matsayin masoya waɗanda za su auri juna kurkusa ba da daɗewa ba. Sai bayan ya gama ƙaryar ne ya dawo jin haushin kanshi na haɗa Nanar da yake yi da Abdul, don ko a auren wasa baya fatar a ce wani ya yi nasarar aurenta ba shi ba. Ranar da za a yi wani event mai suna Get Together, a ranar ne wani abokin Ismail mai suna Khalil ya duro Nigeria tun daga ƙasar Ukraine don kawai ya halarci bikin auren shi da Nazira. Sai dai a tashi ɗaya da ya yi arba da Nana, idanuwan shi suka manne kanta, don ko da ya zo hall ɗin har an fara gabatar da shirye-shiryen da aka shirya za a yi, inda ya tarar da su Nana tsakiyar fili suna ta rausaya da amarya, suna yi mata liƙi, ita ma tana yi masu. Bayan an ƙare ne aka ce a bar amarya a tsakiyar filin, aka saka ta juya bayanta, ango da sauran abokan shi huɗu suka jeru a bayan nata. MC ya fara kururuwar faɗin, "A yanzu za a gani idan amarya tana iya gano muryar angonta." Nana riƙe da hannunta, MC ya fara miƙa wa abokin ango na farko microphone, ya ce ya kira sunanta su gani. Aka ce da ita shi ne, ta girgiza kai alamun a'a. Haka aka yi ta yi har aka zo kan Benta, inda kai tsaye ta gyaɗa kai tare da juyowa da sauri dafa da ƙirji saboda muryar shi da ta jiyo ya ambaci "My Nazi". Gaba ɗaya gurin aka ɗauki tafi saboda kunyar idon mutane. Nazira ta faɗa jikin Nana tana rufe fuskarta. Zuciyoyin mutanen wurin fes saboda yadda abin ya ƙayatar da su sosai, musamman Khalil da duk wani motsin Nana akan idon shi take yi, saboda ta yi kyau iya kyau, tamkar a sace ta a tsere. Ga ƙirar jikinta da ke ɗaukar hankalin duk wani lafiyayyen ɗa namiji, don Nana Mace ce har da rabin mace. Ga wani style ɗin ɗaurin ɗankwalin da Basira ta yi mata mai tuntu a sama, wanda aka saki gashinta da ya sha gyara a tsakiyar kai, aka yi mata gammo da shi. Ismail kanshi idon mutane da ke kanshi ne yasa yake satar kallonta ta gefen ido, amma ya so a ce zai iya keɓewa da ita da babu abin da zai hana shi sanar da ita irin yadda take wahalar da zuciyar shi. Ya sha'afa da kallonta ne Khalil ya taɓo shi yana nuna masa ita, yake cewa, "Wannan babe ta tafi da ni sosai mutumina. Wallahi gaba ɗaya na raina matan da na taɓa gani tun da na ɗora idanuwana a kanta. Please, ya zan yi in samu contact ɗinta don Allah?" Ismail ya yi saurin katse masa hanzari ta hanyar cewa da shi, "Ai matar aure ce." Khalil ya yi saurin kallon shi, fuska ya mutse yake nuna ta da hannu ya ce, "Wannan kalar 'yan Ethiopian fa nake nufi. Duba da kyau, ko kaɗan ba ta yi kama da matar aure ba abokina, be serious please. Wallahi da gaske nake son ta fa, kuma auren ta zan yi idan har zan same ta." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jiraye mu a shiri na gaba.